Saboda haka ya ku ‘yan uwana matasa, ya ku ‘yan uwana matasa, ya ku ‘yan uwana matasa, Annabi Muhammad ya kiraye mu ya ce, ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Annabi ya ce duk wanda yake da halin aure to ya je ya auren. Alba'a yana ɗaukar sadaki, alba'a yana ɗaukar muhalli, alba'a yana ɗaukar lafiya, alba'a yana ɗaukar iya riƙon iyalan. Fa innahu aghaddu lil basar, aure yana rintsar da idanu. Wa ahsanu lil farji aw wa ahfazu lil farji, yana tsare farji. Aure na hana mutum zina, aure na hana mutum zina, aure na hana mutum zina. Annabi Muhammad ya ce wa man lam yastati, wanda bai samu halin yin aure ba, fa alaihi bisawm. Annabi ya ce mun hore shi da azumi, fa innahu lahu bihi wija'un, domin azumin ya zame masa katkareshin, ya zame masa dandaka. Mutumin da ke azumi ba zai sa sha'awa a gabansa ba. Abdullahi dan Mas'udin, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Abu Huraira da Ali ibn Abi Talib sun ruwaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, daga Ali dan Abi Talib yardar Allah ta tabbata a gare shi ya ce, bayan an yi hijira daga Makka an dawo Madina, ya ce aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yau. Wata rana mun idar da sallah a Madina, fiyayyen halitta, farin jakada, babba dan babba, Annabi Muhammad, an idar da sallah sai manzon Allah ya fuskance mu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, ya ma'asharar muhajirun, ya ku taron waɗanda kuka yi hijira. Ya ce khamsun, abubuwa biyar, idabtulitum bihinna, idan aka jarabce ku da su, fa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Manzon Allah ya ce ina neman muku tsaron Allah da waɗannan abubuwa guda biyar su riske ku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce lam tuzharu al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha bata taba bayyana cikin mutane ba har al'umma su bayyana ta, su tallata ta, su watsa ta, face sai Allah ya ɗora musu annoba. Cututtukan da mutanen da ba su da shi, ku sai Allah ya ɗora muku. Sabai suka ce menene waɗannan abubuwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu bayyana tsaraici, ya hana mu bayyana tsaraici. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu akan haɗarin bayyana tsaraici. Har Annabi ya ce cikin mutanen da ya wuce ya samu ana musu azaba akwai mutumin da baya suturta al'aurarsa. To yau kuma ga musibar da take damunmu, ga yayin da al'umma suka shigo da shi na bayyana tsaraici, wai dan musulmi ya kwakwabo wandonsa ƙarƙashin duwawu kai magana ya ce da kai as down. Dan musulmi ya fito daga shi sai gajeren wando ko singileti, idan kai magana ya ce gidan ubansa ne, ya ce maka shi ma ɗa ne, yana da ‘yanci yadda kowa ke da ‘yanci. Ko ka ga mutum ya ce zai tafi training, ya zo yana bayyana da al'aurarsa, wanda sa dogon wando bai hana training, sanya gajere bai sa ka ƙware wurin iya training. Idan ka rufe al'aurarka bai hana ka training, idan ka bayyana ta bai hana ka ka yi training ɗinka. Wannan ɗabi'a ɗabi'a ce ta Yahudawa tun zamanin Annabi Muhammad. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Qul inna Allaha
قل إن الله لا بالفحشاء.
Na'am.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wata alfasha ta bayyana tsaraici. Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ba su anshi musulunci ba suna zuwa su yi ɗawafi a Ka'aba amma tsirara. Idan aka yi musu magana, kalu sai su ce wajadna alaiha aba'ana, haka muka tashi muka ga iyayenmu suna yi, wallahu amarana biha, Allah ya umarce su da yin haka. Allah ya ce kul, gaya musu, inna Allah la ya'muru bil fahasha, Allah baya umarni da aikata alfasha, mutum ya bayyana tsaraici. Su a wancan lokaci suna cewa ba za su bauta wa Allah da kayan da suka saba masa ba. A taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kuna faɗi ga Allah abin da ba ku sani ba. Ya kai matuƙar girman zunubi mutum ya jingina wa Allah abin da bai sani ba. Wannan bayyana tsaraici shi ke sanya mutum ga sha'awar zina. Ita ma zinar alfasha ce. Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahisha, lalle zina alfasha ce, wa sa'a sabila, hanya ce wacce take mai muni. Ya inganta a hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa Bashir zani bil faqr walau ba'da hin, ku yi wa mazinaci bishara da talauci ko bayan shekara nawa ne. In dai kana zina, wallahi arziki sai dai ka gan mu da shi, kai kan ba za ka yi shi ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa algina wa zina la yajtami'an, wallahi da zina da wadata ba sa haɗuwa. Kana mazinaci ka zama mawadaci, ko da ka ganka da wadata istidraji ne Allah yi maka, wallahi sai ka talauce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, mu nisanci zina, mu yi aure, mu kama aure, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu nisanci zina, zina saban Allah ne. Wata rana ana zaune a majalisa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗau mayafinsa ya rufe kansa, ya ce wailul lil arab min sharrin qad ightarab futaha min ragami yajuj wa majuj تخرج الفتنة من المشرق إلى المغرب. قالت زينب بنت جهش أنهلك وفينا الصالحون يا رسول الله؟ قال نعم. قالت وما السبب؟ قال إذا كثر الخبث. قالت وما الخبث؟ قال أولاد الزنا. النبي صلى الله عليه وسلم ya ɗau mayafinsa ya rufe kansa, ya ce bone ya tabbata, azabar Allah, masifa da bala'i da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i ya tabbata ga masu ɗabi'a irin ta jahilan Larabawa. Min sharrin qad iqtaraba, daga sharrin da ya kusanto. Futiha min ragami Yajuj wa Majuj, za a buɗe fitina ta Yajuj da Majuj. Takhruju alfitnatu min al-mashriq ila al-maghrib, fitina za ta fito daga mahudar rana zuwa mafadarta. Babu abin da yasa kuke ganin ana yawan fashi da makami akan hanya, wallahi zina ce ta yawa. Masu fashin zina, waɗanda za a yi wa fashin zina, direbobi zina, fasinjoji zina, maza zina, mata zina, a birni zina, a ƙauye zina, mawadata zina, talakawa zina, har da wasu rubabbun malamai ma suna zina. Wallahi dole Allah ya aiko da fitina. Qalat Zainab binti Jahsh, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace ana halaku wa fina salihuna ya Rasulullah, za a hallaka mu, cikin mu akwai mutanen kirki? Qala na'am, manzon Allah ya ce eh. Qala to mas sabab, tace to menene sababin wannan fitina? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kasura al-khubus, idan kazanta ta yawa. Qala to mal khubus ya Rasulullah, wace irin kazanta ya ma'aikin Allah? Qala auladu zina, idan 'ya'yan zina suka yi yawa a cikin gari sai Allah ya ta aiko da masifa da bala'i. Jama'a, ba abin da yasa kuke ganin yara na faɗi jarabawa WAEC, NECO, JAMB, post UME, direct entry, wallahi tallahi zina ce. Yau zina a secondary school, yan junior zina, yan senior zina, rubabbun malaman da ke karantar da yara Idan ya nemi yarinya bata ba shi haɗin kai ba, ya kada ita.